Ba wani yanci. Ai fata na ma Allah ya fito wannan ma su sake mulkan mu yanzu. Allah in zuwa ne sa wani igiya a baya, muna noma muna kiwo. Kawai guda mulki mutuwa ya fi sauƙi wallahi. Shine kawai magana faɗa, amma wallahi ba mu samu wani yanci wallahi. Inda kawai ba sauƙi wallahi. Komai an kulle, duk inda talaka ya samu sauƙi an toshe wajen. Rasa me dalilin su.
Mu dai wannan cika shekara da ta yi, muna addu'a Allah ya taimake mu, wannan damuwoyi da mutane suke ciki Allah ya kawo mana sassauci, shugabanni su duba yanayin mulkin nan da suke yi, Allah ya ba su ikon damar yi mana adalci. Sabida ƙasar nan dai duk wani talaka gaskiya baya jin daɗinta, magana ta gaskiya. Amma mu dai muna nan muna addu'a, muna jan hankalin shugabanni su san me suke ciki, sabida shi dai duk abin da ka sani mulki dai ƙarewa.
Eh to, mu abun alfahari ne ga mu 'yan Najeriya da domin Najeriya ta samu 'yanci, amma fa gaskiya akwai gyara. Eh to, ya kamata gaskiya shugabannin Najeriya su duba su san al'ummar da suke shugabanta. A baya muna sayan litan mai naira 26, har ta kai ta kawo yanzu gashi muna sayan mai lita guda ɗaya akan naira 1,100 da 200 a gidajen mai. To ya kamata gaskiya shugabannin Najeriya akwai hanyoyin da ya kamata a ce su duba su tausaya wa al'ummar da suke jagoranta. Sakamakon abubuwa da dama suna faruwa, shi talakan Najeriya in dai za a kyautata masa, to shugabannin Najeriya duk irin shugabancin da za su yi, talaka ba zai damu ba.